Sai Jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da ita, inda Jamhuriyar Nijar ɗin ta sanar da katse hulɗa kai tsaye ko kuma hulɗa diflomasiyya da ƙasar Ukraine a wani mataki na nuna goyon baya ga ƙasar Mali da ke kasancewa mamba a ƙungiyar wato ko kuma gamayyar ƙungiyoyin IAS, domin nuna rashin amincewarsu da matakin Ukraine na goyon bayan 'yan tawayen Abzinawa na arewacin Mali. Sai dai kuma tuni aka samu ra'ayoyi mabambanta kan wannan mataki na gwamnatin ta Nijar. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Mai magana da yawun hukumar mulkin soja ta ƙasar ta Nijar ne dai ta CNSP, Kanal Abdulrahman Ahmadu, cikin wata sanarwa ya bayyana matakin na Nijar na katse hulɗar diflomasiya kai tsaye da ƙasar ta Ukraine a wani mataki na nuna goyon baya ga ƙasar Mali, kamar yadda dokokinsu na gamayyar ƙasashen IOS suka tanadi hakan. Inda Nijar ɗin ta ce kai tsaye za ta kuma shigar da ƙaran ƙasar ta Ukraine a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda sanarwa ta ambato.
Le gouvernement de la République du Niger.
Gwamnatin Nijar ya samu labarin kalamai na takaici da Mr. Andreu Yusuf, mai magana da yawun ofishin tattara bayanai na sojojin Ukraine, da ambasadan Ukraine a ƙasar Senegal, Yuri Pivovarov, wanda suka fito ƙarara suka nuna goyon baya ga 'yan ta'addan da suka kai harin da ya sanadiyar mutuwar sojojin Mali da dama a garin Tinzawaten. Jamhuriyar Nijar ta yi Allah wadai da wannan hari da ke nuni da ƙasar Ukraine na goyon bayan ayyukan ta'addanci wanda ya saba ma dokokin ƙasa da ƙasa da na Majalisar Ɗinkin Duniya. Don haka Jamhuriyar Nijar na kira ga ƙasashen duniya da su yi Allah wadai da wannan mugun mataki na Ukraine. Sannan Nijar na nuna takaicinta kan gum da baki da ƙasashen Afirka suka yi da ma ƙungiyar tarayyar Afirka kan wannan batu na shiga shigula da Ukraine ɗin ta yi, wanda ka iya tarwatsa yankin Sahel. Don haka, don nuna goyon baya ga ƙasar Mali kuma dangane tsarin yarjejeniyar Vienna ta 1961 kan batun hulɗa ta ƙasa da ƙasa da tsarin gamayyar ƙasashen IOS, Nijar ta yanke hulɗarta ta diflomasiya da ƙasar Ukraine tare da ɗaukan matakin shigar da ƙara a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya domin duba lamarin na Ukraine da ma sauran waɗanda suke da hannu a ciki.
Ukrainienne et de ses sponsors.
Tuni dai masu sharhi suka soma tofa ra'ayoyi mabambanta kan wannan mataki da Nijar ɗin ta ɗauka. Inda a cewar Umar Sule, shugaban ƙungiyar kare hakkin jama'a ta FCR, matakin na Nijar mataki ne na gaggawa.
Muna ganin cewa da kamar kuma an ƙara ma yaƙi ƙaimi a cikin waɗannan ƙasashe namu na Sahel. Idan ka diba, ita Nijar ta goyi bayan Mali, su kuma Ukraine ɗin idan suka goya ma waɗannan 'yan ta'adda, to muna ganin cewa da kamar wani yaƙi ne ya dullo kan shi, ko in ce ma gaba ɗaya yaƙin da ake yi can Ukraine, ita Ukraine da wayo ta maido shi a nan ƙasashenmu.
Sai dai da yake nashi tsokaci, Farfesa Dikko Abdulrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram, ya ce shi a ganin shi Nijar ma ta yi latti wajen ɗaukan wannan mataki, inda ya ce ƙasashen NATO ne ke neman yin ramuwar gayya ga Rasha a yankin Sahel.
Saboda Ukraine, kar mu mance da cewa a gungu-gungu na cikin ƙasashen duniya tana cikin ƙasashe wanda ke bada haya na 'yan ta'adda kuma ke samun kamar romo akan wannan sana'a. Kenan ƙasa ce wadda ake iya dangantawa da ƙasa ta ta'addanci. Tunda Ukraine mun san da ba wanda ke tura ta kama su ƙasashen NATO. Kenan fansa ce Amurka za ta ɗauka da ƙasashen NATO gaba ɗaya saboda su yi ramo gayya. Kuma babban abin da ya kamata mu gane, wannan sojawan da an ka kama yana da alaƙa da kaman hulɗa da ƙasashen nan ke yi, musamman su Niger da Mali da Burkina Faso da ƙasar Rasha, inda Rasha ke kawo musu agaji kenan.
Tun dai tun a ranar 5 ga wannan wata ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta fitar da tata sanarwa, inda ta nuna damuwarta kan halin da ake ciki na tsaro tare da yin Allah wadai da harin da aka kai wa sojojin na Mali, kuma ta ce tana Allah wadai da duk wata shiga shigula na ƙasashen waje wanda hakan zai haddasa babban cikas ga yankin na yammacin Afirka baki ɗaya. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To, rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW.